قلب له والمدائع نافخ ختام نظام للنبوة فاقبلا محبا مسيئا قد أتى وسارق. خصال المآلي قد هويت جميع ما تفرق في الأرسال فالمجد شامخ وليك صلاة الله ثم سلامه بها كل شان للشؤون راسخ. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحبه حبهم فيك راسخ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Shehu yana cewa khadimun sawabil babi, yana kiran kansa khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sunan da ya kamata ya ɗauka kenan. Shi manzon Allah khatimun nabiyina ne. Shehu Tijjani shine khatimun wilayatil muhammadiyatil kubra. Saboda haka shi Shehu Ibrahim shi zama khadimin manzon Allah, khalifansa cikin shari'a, khadimin Shehu Tijjani, khalifansa cikin hakika. Khadimun sawabin babi, ga hadimin ka nan ya Rasulullah ya zauna a ƙofa, yana ƙofa fa. Hadimin ka yana ƙofa ya Rasulullah. Wal hubbu rasikhu, kamar yadda ka san shi soyayyen nan fa tana nan tabbatacciya a cikin zuciyarsa, bi qalbin lahu, a zuciyarsa. Wa huwa al mada'ihu nasikhu, wa huwa nasikhu lil mada'ihi, gashi nan a ƙofa yana zaune a ƙofar ka, yana nan da cikakkiyar soyayya tabbatacciya a cikin zuciyarsa, kuma yana nan yana rubuta yabbai, wato nasikhu rubutu kenan, bayan ya rubuta cikin muswadda ya dawo da shi muyabba. ختام نبوات، ختام نظام للنبوة فاقبلا محبا مسيئا قد أتى وصارخ. يا ختام نظام النبوة يا رسول الله، المنادى المضاف كنا، يا رسول الله ختام نظام للنبوة, wanda yake kai ne cikamakin tsarin annabci ya Rasulullah, faqbalan muhibban, ga masoyin nan a ƙofar gida kuma yana rubuta waƙoƙin soyayya, soyayya tabbatacce a zuciyarsa, ka karɓe shi. Musi'an, Shehu ya ce shi mai laifi ne, kaɗatawa wa tarihu, ya zo yana gudunmawa, yana neman gudunmawa, yana neman gudunmawa. إذا قلت ما أذنبت قال مجيبة وجودك ذنب لا يقاس به ذنب. Idan Shehu ya ce musi'an, muhibban musi'an, masoyi mai laifi, to musi abin ya ba mu mamaki. To amma tun da arifai sun ce idan ka ce ni ba ni da zunubi, ba ni da laifi, sai a ce in ce ko kai kana nan, laifi ne babu, amma kai kana nan ko ka zama sharikun laifin wujudi kenan. Saboda haka shafe samuwarka shine rashin laifi. In dai kana nan to ai babu laifin da ya wuce wannan, ga Allah ga ka. Lalle ka shafe wa naqduka ayna al-ghayni abdalaka al-ghayna, ka shafe digon nan nakan ainihinka. In ka shafe ghainu ka cire dan, to ya zama aini kenan, ka huta da laifi in babu kai. خصال المآلي قد هويت جميع ما تفرق في الأرسال فالمجد شامخ. يا رسول الله، خصال المآلي دكا حال لك تادودي na ɗaukaka na darajoji duka, kad hawaita jami'a ma tafarraqa fi rusuli. Idan kana karatun Qur'ani zaka ji Allah yana yabon kowaɗanne annabawa da irin abubuwan da suka fi ƙorewa a kai. Zaka ci inna Ibrahim la halimun awwahun munib, a ce annabi ya sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Zaka ce واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. ذاك جهالة yin da Allah yabon annabawa, Allah ke yabon annabawansa da su, to Allah ya tara maka dukkan halaye na gargari wanda Allah ya raba wa annabawa, to ya tara maka. In Annabi Ibrahim an ba shi kulla, Kai Khalilullahi ne, habibullahi. In Musa an ba shi kalamu, kai kalimullahi ne, kana magana da Allah, kafi kowa magana da Allah. Idan Adam ko Nuhu safiyullahi ne, to kai ma safiyullahi ne. To dukkan abubuwa na darajoji wanda aka raba wa annaba, kai an tara maka, sallallahu alaihi wa sallam. Falmajdu kai, amma darajojinka da girmanka shamikun da ɗaukaka suke, ya Rasulullah. Alayka salatullahi thumma salamuhu biha kullu sha'ani lishu'uni nawasikhu. Tsira iya Allah da amincinsa su tabbata gare ka ya Rasulullah. Biha, saboda salatin da nace Allah ya yi maka ɗin nan, albarkacin wannan salati, kullu sha'ani, dukkan sha'anoni na, nawasikhu, sun shafe, lishu'uni, sha'anunuka. Kaga nan ƙasar ɗazun nan muka yi maganar cewa ƙasar nan da ba a maulidi sai a Borno, sai a Gumel, sai a Daura, sai a abun nan, amma sha'anin Shehu ya shafe abin da kasi na takuta ha duka, ya kawo maulidi ya zuba a ƙasar. Yani kuma da hijabi da dukkan abubuwa Shehu ya shafe, ya kawo ma'arifa. Dukkan abubuwa da wanda suke na alheri ya kawo nasu, sun shafe na waɗancan. Duk abubuwan da ka sani na zamanin da, in ka dubi na Shehu sai ya zama kamar in zamanin da ana hawan jaki ne, ana hawan raƙumi, ana hawan dalo, to yanzu mota ake hawa da jirgin sama. In zamanin da za a rubuta takarda ba ƙato yana gudu ana ce katta kwana, katta kwana, yanzu an samu telefon, an samu salula. Dukkan sha'anunukansa na zamaninsa sun shafe sha'anunukan zamani da suka wuce. Alayhi salatu Allah summa salamuhu wa alin wa sabin hubbuhum fi karasikhu. Yawan Allah da aminci ba su tabbata gare ka ya Rasulullah, wa alin da kai da alayensa, wa sahabin da sahabbanka, hubbuhum wanda soyayyarsu rasikhun ya tabbata fi ka gare ka. Dukkan mai kirarin masoyinka ne, to alayenka da sahabbanka wanda suka sadaukar suka ba da rayuwarsu a gare ka, soyayyarsu ta fi ta kowa tabbata. Mu ma muna nan tare da su a cikin soyayyarka ya Rasulullah. Dawa'i ya da'i wa hubbi Muhammadan Abul Qasim al-Hadi liman qad tawahhada. Habaka ilahu wasi'ul fadli wal ada wasilatahu al-uzma wa dumta Muhammada. Na'am. To, ko wani abu ya shafe ni. Da khayra rasulin jita an sahana munzirin wa khayra shafi'in khayra man ajzala nada. Wa inni rasulullahi fika mutayyamun falam attakhidh khillan siwaka wa sayyida fasul ya dari ya aminu fala ura وقاسي أناء من أريب تمردا. وذل حبي في الهبيب فإنني رأيت قصوري أن حقوق وأن هدى وتالو حياتي ثم موتي فإنني ضعيف ذليل فزيت لآمدا حلاوة موتي واتساء لمتجري ولقيا حبيب الله أفضل من مقاساة أمراض ونسق وصخرة تؤيدني عنها حضورا ومشهدا بجاه رسول الله كافي ومسندي ولم يلقى إبراهيم ما لم يؤولا. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تري أهدي لديك موكدا. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب قد كفوه على الهدى. دوائي دائي وحبي محمدا أبا القاسم الهادي لمن قد توحدا. Dawa'i da'i, wato maganin da yake warkar da ciwo na shine ciwon nawa. Menene shi? Wa hubbi Muhammadan shine soye ciwo na soyayyar annabi, magani na soyayyar annabi, magani na soyayyar annabi, ciwo na soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam. A wani wuri yake cewa soyayya da bege Sun halatta haramun, sun haramta halal. Kai bacci ka huta bayan ka ibada halal ne. Soyayya da bege sun hana ni wannan, sun halatta haramu. Saboda haka begen nan shi ne yake cike da zuciyar Shehu, suka zama su ne ciwonsa. Yabon manzon Allah shi ne yake maganinsa, da maganin da ciwon duk iri ɗaya ne, yake dawa'iya da'i. Wato magani na wanda yake warkar da ni shine ciwo na wanda ke cutar da ni. Menene abin? Wa hubbi Muhammadan. Tunda an san soyayya da wani abu ne mai ƙona mutum, to kaga ciwo kenan. Masoyi in bai faɗi masoyi baya jin daɗi, kaga magani kenan. Abul Qasim al-Hadi, shi Muhammadu ɗin nan da ke ce maka soyayya ta da shi shine ciwo na, shine magani na, shine Abul Qasim. Wato Abul Qasim alkunyar manzon Allah kenan, ɗansa Qasim. Alhadi mai shiryarwa, mai shiryar da liman qad tawahhada, ga dukkan mutumin da ya kaɗaita Allah. Habaka ilahun wasi'ul fadli wal ata wasilatahu al-uzma wa dumta Muhammada. Ya Rasulullahi, ilahun wasi'ul fadli, Allah Ubangiji mai yalwan baiwa, wal ata da kyauta, habaka ya riga ya baka wasilatahu al-uzma, wato wasilarsa wadda take mafi kowace wasila girma, wa dumta Muhammadan, sai ka dawwama kai abun godewa ne wurin Allah, kai abun godewa ne wurin bayin Allah. Ubangiji ya ambaci wasa'il na lahira da na duniya, yana cewa wajen ambaton wasa'il ɗin yana cewa yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Amma da ya zo wajen Muhammadu sai ce asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Dukkan wasilolin mutane, idan mutum ga wannan jagoran waɗannan jama'a ne zuwa aljanna, wannan jagoran waɗannan jama'a ne zuwa aljanna, ko ta hanyar malanta, ko ta hanyar walittaka, ko ta hanyar annabta, ko ta hanyar samun alqur'ani, ko kuma mala'iku, to duk da wasiloli ne zuwa ga aljanna, amma kai ne babbar wasila ya Rasulullahi. Shine in an je lahira kowa sai ya shiru, ana jiran mai annabi zai ce. To in shiru nan yayi yawa sai malai ce ai ya kamata jama'a san yadda za a yi. Shiru kawai ana cikin wahala, ba za a yi wani abu ba. Ai gara a nemi wanda za su yi magana da Allah. Sai ce a to yanzu dai abin da ya kamata mu je mu gaya wa Adam, duk taron da ka ganin nan, duk mutumin da ba mala'ika ba, ba shedan ba, to ɗansa ne, ɗan Adamu ne. Shi ne uban wannan taro, mu je wajensa mu masa kuka ya magana, Allah ya sallami mutane, masu tafiya aljanna su tafi aljanna, masu tafiya wani wuri kuma su tafi, amma tsayuwa ta yawa, 50,000 sana. To shine idan sun je wajen Annabi Adam, Annabi Adam ce a ni ina jin tsoro, ban taɓa jin tsoro wannan rana irin ta yau, ban taɓa jin tsoro irin wannan tsoro ba. Ku je wajen Annabi Nuhu, shi ne farkon wanda ya sha wahala na kafirai, shekara 50,000 yana wa'azi yana shan wahala. Ku je wajensa, shi in ya sa baki za a samu sauƙi. Da an je wajen annabi na ce ku wuce, ni yau ban taɓa jin tsoro irin na yau ba, ina jin tsoro kar in je in yi magana kamar shi Adamu zai ambaci abin da aka ce kar ya ci ɗin nan ya ci, yana ce kar mu je wannan, in kawo wannan magana a tada wancan magana. In an zo wajen annabi ne ce i to haka ne, amma ina jin tsoron kar a tada maganar rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Ku je wajen Ibrahim. In an je wajen Ibrahim, Ibrahim ce eh na faɗi waɗansu maganganu masu tarihi. Kafirin nan sarkin Misra ya tambaye ni wannan mececen ka ce, na ce ‘yar uwata ce, ina nufin ‘yar uwata cikin addini, amma kar a ce na yi maganar da ba gaskiya ba. Kuma kafirai sun kira ni mu je wajen bautan dodo, sai na ce inni saqim, ba ni da lafiya. Alhali ko lafiya ta kalau, na tarihi na ce kullukum maridu illa man shafaitu. To kar mu je lahira, mu je in tambayi Allah a tada wannan magana ce tukuna, kuma kan wannan magana. Ku je wajen Musa, shine mai yawan magana da Allah. Na je wajen Musa an yi rata, na ji tsoro. Wato da raina ya ɓaci, na yi addu'a na ce ƙasa ta kama Ƙaruna. Ƙaruna yana ƙara yana ce Musa zumunta, Musa zumunta, ban tuna zumuntar ba sai da ƙasa ta haɗe shi gaba ɗaya.
Sai Allah ya tambaye, me yasa Musa baka ji tausayinsa ba? Dan uwanka ne, zumunta, ya kira ka sau da yawa, da ni ya kira sau ɗaya da na yi masa maganin abin da yake nema. Don abin da yasa baka ji tausayin sa ba don kai ka halicce shi ba. Yace ni ina jin tsoro kar a tada wannan magana, ko je wajen Annabi Isa. In je wajen Annabi Isa, Annabi Rasulu zai kai ce kar ku ɓata lokaci, ku tafi wajen Annabi Muhammad, wannan ba wanda zai biya muku wannan buƙatar Muhammad, ku tafi kawai ba shi ba zai faɗi ko ba, ba ɓata lokaci. Sai a wuce wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, an je an gaya masa ana laha, ana laha, yau sai ni, yau sai ni. To shine wasilatul uzma, shine kowa da mai laifi da marar laifi duk ba zai samu kwanciyar hankali ba sai Annabi ya sa baki, sai ya faɗi sujada wa Allah, Allah ce daga kanka, duk abin da kake so an yi. To shine wa dun tafi ka zama Muhammadan abun godewa a duniya, abun godewa a lahira, abun gode a filin kiyama, sallallahu alaihi wasallam. La khairu rasulin jita an saha munzirin wa khairu shafi'in khayra man ajzala nada. Ya Rasulullahi, wallahi la khairu rasulin jita, wallahi ka zo mana kana fiyayyen manzo wanda babu kamar ka. Allah ma ya faɗa mana haka, yace mana laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum. Ubangiji ya kissanta mana kissar annabawa da faruwarsu da gwagwarmayarsu da komai na duniya da mutuwa da tashin kiyama da komai. Ya kissanta mana kissar Annabi Adam a cikin Suratul Arafi, da ya gama kissar yadda aka yi shi da yadda summa khalaqnakum summa sawwarnakum summa kaza kaza summa kaza kaza ko summa kaza kaza, aka zo aka gama wannan, aka koma aka faɗi cewa to ku je, na saukar da ku, ku tafi duniya, amma kada hankalinku ya tashi, za mu aiko masu nuna muku hanyar dawowa wannan gida, za mu ba su littafi wanda zai nuna muku direction da zai ka dawo da ku wannan gida. Ya bani adama imma yatannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yattaqu asla fala khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Nace ku sauka, amma kar ku ji tsoro, kar ku ji bakin ciki, zan aiko wanda za su kira ku su dawo da ku wannan gida, ba zai hana ku gidanku, ku dawo aljanna, zan aiko manzanni da littattafai. To daidai garin lissafin manzannin daga zartar nuha ila qaumihi wa ila adin akhahum hudan wa ila samud akhahum salihan wa lutan qala liqaumihi, sai aka yi magana Annabi Shu'aibu, aka yi magana Annabi Musa, aka yi doguwar magana saboda akwai Yahudawa masu saurare su san dai wannan annabcin ashe da gaske ne. Aka yi fiye da izu guda ana kissar Annabi Musa. Da aka zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wa'annan ake ila qaumi ila qaumi ila qaumi, da aka iso kan manzon Allah sai ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an, inni rasulullahi ilaykum jami'an allazi lahu mulku samawati wal ard. Sannan aka wuce da wannan magana ta manzon Allah, aka shigar da Suratul Anfal, aka shigar da Suratul Tauba, duk da baki da kisar annabi ɗaya sallallahu alaihi wasallam, fiye da aya 130 na sura ɗaya da ragowar waɗannan ayoyin Suratul Arafi. To da aka gama sai aka ce kai, ina ce kun ji labarin manzannai, kun ji labarin manzanni ko? Wallahi babban manzo ya zo muku kuma. To shine shi yake faɗi anan, la khairu rasulin jita, wallahi ka zo kana babban manzo yadda Allah ya ba mu labari, an sa munzirin wanda dukkan gargaɗin da manzanni suka yi kafi kowane manzo yin nasiha, domin kowane annabi in yayi magana sai ya ce inni nasihun amin, nasihun amin, yake cewa nasihun amin. Nuhu din zai faɗi haka, Ibrahim, Hudu din za su faɗi haka. To dukkan su kafi su nasiha wa al'ummar ka, kafi su gargaɗi. Wa khairu shafi'in, kai ne ka zo fiyayyen mai ceto, khaira fiyayyen man ajzalan nada, wanda ya bada baiwa ya zuba da yawa, sallallahu alaihi wasallam. Wa inni rasulullahi fika mutayyamun falam attakhidh khillan siwaka wa sayyida wa inni li Ibrahim bishehum. Ya Rasulullah, aka shafi yaɗin, aka yi amfani da munazir mudaf. Wa inni ya Rasulullah, wa inni rasulullahi fika mutayyamun. Waɗanda ba su iya lirabi ba in sun zo nan za su damu. Ya ce wa inni rasulullahi, to kuɗi sai Ibrahim ya ce shi rasulullahi ne. Da yake ba san mudaf munazir mudaf ba, ba san mutar labari ba. Kun ji Ibrahim, shi Ibrahim ya ce wa inni rasulullahi. A'a, ya ce wa inni rasulullahi, bai ce wa inni rasulullahi ba.
Sai ka iya lirabi ka san abin da ya faɗa. Wa inni ya Rasulullah mutayyamun ilayk. Wa inni Rasulullahi, wallahi ni ya Rasulullahi mutayyamun mai bege ne fika a gare ka. Falam attakhidh khillan siwaka, wallahi ban riki wani badadi ba in ba kai ba ya Rasulullahi. Walam attakhidh sayyidan siwaka, kuma ban riki wani shugaba ba in ba kai ba ya Rasulullahi, in ji Shehu Ibrahim. Fasusli dahari ya aminu fala ura uqasi ana'an min aribin tamarrada. Saboda haka na miƙa maka zamani na gaba ɗaya, kai ne za ka yi min jagorancin zamani na. Susli, wato kai min siyasan zamani na, kai min jagoran zamani na, ya zama yana hannunka. Saboda haka ne kowane abu yanzu ya zama ba irin na da ba, domin tarihi ya sake juyowa. Kowane abu ya koma hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shehu ya miƙa manzon Allah dukkan zamaninsa da dukkan lamarinsa a hannunsa, shi kuma annabi ya sake mayar masa. Da mun ji ya faɗa a wani wuri ce, yana cewa: لقد فاز أحبابي جنوا غرس حبهم متى قيل برهام الفقير منفذ. لقد قال ممدوحي وإني مفوض الأمور إلى برهام فهو المنفذ. Ya ku masoyana, albishirinku, wato kakarku ta yanke saƙa, dashenku ya nuna. Tun da annabi ya ce ya miƙa min lamari duka a hannuna, to alhamdulillah, kakarku ta yanke saƙa. Domin shi wanda nake yabon nan ya ce inni mufawwidu umuri ila Barhama, na sa lamari na hannun Barhama yadda Barhama ya sa lamarinsa a hannuna. Fa huzula dari ya Rasulullahi, na miƙa maka zamani na, kai mini jagorancinsa. Ya aminu, ya amintaccen Allah, fala ura, tun da na yi haka, wallahi ba za a same ni a ganni uqasi ana'an ina gogayya da wata wahala ba, tun da yake na miƙa lamari na duk gare ka gaba ɗaya. Ko da kayanka ne ka zuba a babbar mota mai ƙarfi, ka huta ɗaukan kaya, balle wanda miƙa kayansa manzo Allah na zai sha wahala. Min aribin, ba zai sha wahala daga wani mutum tamarrada, wani ya min taurin kai ya wahal da ni, ba zai iya ba, ba zai yiwu ba. وزد لي حبي في الحبيب فإنني رأيت قصوري عن حقوق وعن هدى. وزد لي حبي، babban abin da zaka mini ya Rasulullahi, ka ƙara mini soyayya gare ka ya habibi, ka ƙara mini soyayyarka, wato ka mini madadin ƙarin soyayya fika, wato fil habibi. Fa innani, ni Ibrahim shehunmu, ra'aytu qusuri, wallahi na ga takaitawa na cikin dukkan al'amura, ni dai na ga na takaita an huquqin, wajen haƙoƙi, wa an huda, ko wajen shiriya. Haka yake faɗi Shehu radiyallahu anhu. Wa talu hayati thumma mauti fa innani da'ifun zalilun qad fazitu li Ahmada. Ina roƙonka bayan samun ƙarin soyayya ɗin nan, in zama rayuwata ta yi daɗi, mutuwata ta yi daɗi. Fa innani, ni Ibrahimu ya Rasulullah, da'ifun, wani mutum ne mai rauni, zalilun, gashi kuma wanda yake mai wato ma'anan zalilun kamar mai kaskasci. To, wato dunu difa'in fi tazallal liman tahwa wa laysa al-hawa sahlu. Fa fi hubbi man tahwa al-fara'id wan naflu. Yace zalilun dama zilla, dukkan masoyi zalili ne a wajen masoyinsa. Dole ne in soyayya ta yi yawa to wahala za ta yi yawa. Mutum ya auna ya gani, ko hadimanka masu yi maka hidima, ka kira wannan ka bashi aiki, jimawa kaɗan sai ka sake kiransa ka bashi aiki, jimawa kaɗan ka sake kiransa ka bashi aiki. To ko bai yi magana ba, in mace ce sai ta yi magana. Hajiya, aje ayi kaza. Jimawa kaɗan, hajiya, aje ayi kaza. Jimawa, hajiya, aje. To mai gida, zan kasu kashi nawa ne? Ka gaya mini kaza, yanzu ka gaya mini kaza, yanzu kuma ka gaya mini kaza. Tana godiyan Allah ne wai, kuma tana kuka wai wahala. To, wato, Zalilin ɗin nan saboda soyayya ne shi tazallan limantawa. Dama duk wanda kake son sa dole sai ka zama zalili a gare shi. Saboda haka ne muke faɗuwa muke sujjada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kad fazitu, na yi gudu, na nemi matsera, na zo wajen Annabi Ahmadu. Fazi'tu li Ahmada, na gudu na zo matsera wajen Annabi Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. Qasatu amradin wa nafsin wa sakaratin tu'awwiduni anha huduran wa mashhada. Bayan na roƙe ka rayuwata ta yi daɗi, mutuwata ta yi daɗi. Abin da nake so, rayuwata ta yi daɗi, mutuwata ta yi daɗi. Halawatu mauti wattisa'un limadja'i, wajen mutuwa in ji daɗin mutuwa, wajen kwanciyar kabari kuma ya zama kabari na yana yalwace. Saboda bayin Allah in za su mutu, Ubangiji sai ya aiko CBU su tare su a airport na tsakanin duniya da lahira. A turo CBU daga Allah su zo taransu bayin Allah a airport na tsakanin duniya da lahira. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Mala'iku ne za su kewaye su cika wuri, shi mara lafiya ne kadai zai gansu, ba wanda zai gansu. Yana magana da su, ana jin ƴar murya, ana ganin bakin na motsi, ana ganin kamar yana murmushi, ashe yana magana da wasu bayin Allah ne kuma ku sani ba. Tanazzalu alaihim mala'ikatu, za su sauka su mala'ikun da yawa a cikin sifa kyakkyawa, yadda rai yake so za a gansu da fiskokinsu da tufafinsu da yanayinsu duka su cika wuri. Amma fa sharadin guda biyu ne, sai wanda yake rabbi Allah thumma istaqama, wanda yake bai da Allah sai Allah shi kadai, sannan kuma ya tsaya kan hanya Allah din, ba Allah kurin ya tsaya kan wata hanya ba ta Allah ba. Inna lam yaqarruba thumma istaqamu. In mutuwa ta zo, tatanazzalu alaihim mala'ikatu, mala'iku za su sauka su ce musu Allah ta khafu wa la tahzanu, za ka mutu amma kar ka ji tsoro, kar ka bakin ciki. Za ka mutu, wannan ciwo zaka za ka mutu, amma kar ka ji tsoro, kar ka yi bakin ciki. Mun zo ne maka albishir, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kar ka ji tsoron mutuwa, zafin mutuwan nan ba zai same ka ba. Kuma kar ka yi bakin cikin barin masoyanka, akwai masoyanka fiye da waɗannan a lahira, wanda yake da Annabi da sahabbai a lahira, wanda yake da Shehu Tijjani da sahabbansa a lahira, wanda yake da Shehu Ibrahim da sahabbansa a lahira. Yawancin mu kamar irin ma da uwarmu da ubanmu duk suna can. Ai kaga mala'iku in sun ce albishirinka, kar ka ɓata na barin duniya, kar ka ji tsoron mutuwa. Allah ta khafu wala tahzanu wa abshiru, albishirinka fil jannati allati kuntum tu'adun. Aljanna nan da aka yi maka alƙawari tana nan, lokacin zuwa can yayi. Sai mutum ya raba ido, ya raba ido, ya raba ido, shi kadai yake ganin mutane. Yace ne abin da yake damuna, ko kun san ni kuna min magana wanda kuka san ni, amma ni ban san ko ɗaya daga cikin ku ba. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sai ce nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Mu masoyanka ne. Wato saboda dukkan muminai ne ake jam'in su a nan, ake kawo jam'i, amma shi mai mutuwan za a ce zai ce ni ban san ku ba, sai mala'iku ce ai mu masoyanka ne, kullum muna tare da kai. In kana karatun Qur'ani, ko kana sallah, ko kana lazimi, ko kana wazifa, ko kana zikirin juma'a, ko kana yabon Annabi, ko kana wani dukkan aikin alheri da kake, muna nan mun kewaye ka kai da ƴan uwanka. Alqur'ani yana gaya mana haka, yana cewa wannan surar da muke karantawa, surar baya ta ba mu labari abin da za a karanta a wannan surar. Domin surar baya ta ce allazina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lillazina amanu rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma faghfir lillazina tabu واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تقي السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. Yanzu abin da muke yi nan, mala'iku suna kewaye da mu. Abin da suke faɗa wa Allah, suna ce masa rabbana wasita kulli shay'in rahmatan wa ilman. Allah, Wasi'ta kulli shay'in rahmatan, kai ne arhamur rahimin, ka fi kowa tausayi. Kar ka ce muna koya maka tausayi, ka fi kowa sani. Kar ka ce muna koya maka wani abu, muna sanar da kai wani abu da baka sani ba. Ga bayinka nan sun zo wajenka, suna roƙon gafaranka, suna neman rahamarka, ka ji tausayin ku, ka ji tausayin su, ka ci gaba wannan alƙawari. Rabbana wasita kulli shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladzina tabu, kai gafara waɗannan masu istighfari, masu tuban nan, wattaba'u sabilaka, wanda suka bi hanyar ka, ɗariƙar ka ɗin nan, wattabi sabila man anaba ilayya, kai musu gafara, wa qihim azabal jahim, ka kiyaye su azabar jahannama. To duk waɗan yanzu kaga ba ma ganin su. To rannan in an zo ba da amsa wa jinsi, ai muna tare da kai kullum a duniya, nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, kuma za mu ci gaba da zama da kai a lahira, ba za ka ga kewa ba. Wala kun fiha ma tad'un, wa lakum fiha ma tad'un, nuzulan min ghafurir rahim. Allah ya kiyaye mu. Mutum ya zo zai tafi lahira, a aiko masa da Black Maria. Wannan mala'iku ne za su zo tara mutumin fa, su karɓe, za su kai shi aljanna, amma falo ba cikin ɗaki ba. Domin sai an yi tashin kiyama ke shiga ɗakunan aljanna, amma za a je shi a falo ne. Manzo Allah na cewa القبر أول منزل من منازل الآخرة، فإذا كان خيرا فما بعده خير منه، وإذا كان شرا فما بعده شر منه. Kabarin shine farkon masaukin mai tafiya lahira. In ya zama alheri, to abin da yake gaba ya fi shi alheri. In ya zama sharri, a'udhu billah, to na gaba ya kaka muni. القبر إما روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار. To wancan kuma kaji na CBU kenan, wato mai masu martaba za a karɓe su a kai su masauki mai kyau. Amma masu Black Maria, Allah kiyaye. Sai ka ji Allah yana ta walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نري معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. Black Maria kenan, Allah kiyaye. Waɗancan mala'iku za su tare suna magana da su, ai mu masoyanka ne, Allah ya shirya maka aljanna, muna wato yau za ka ga masaukin da baka taɓa ganin irinsa ba. Sarakuna ba sa iya shirya irin wannan masauki, attajirai ba sa iya shirya irin wannan, sai dai ghafurur rahim. Nuzulan min ghafurir rahim. Masauki ne da garan baki irin wanda aka tanada daga Allah, ba daga masu sarauta ko masu kuɗi ba. Amma wannan ɗin, wannan na Black Maria, Allah kiyaye. Allah yana gaya wa ne, kai, amma da za ka ga lokacin da mugu zai mutu, kai, Allah ya hana ka ganin wannan, in ji Allah ɗin ba. Kai, ba kyau, ba kyau. Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim. Wato sun sha ɗamara mai ban tsoro da kulake, kuma da gaske suke yi, ba wai burga ba ne. Su samu ran lafiya. Yau ka kaɗe za ka mutu, yau ka kaɗe, duk abin da kake ƙaryatawa yau za ka gan shi da idonka. Wal malaka, fito da ranka ka ba mu, mu mala'iku ne masu ɗaukar rai, fito da ranka ka ba mu, ko kuma amfani da ƙarfi mu fitar. Sai ka ji yana neman wai abu zai kama, yana duka, yana yaga, yana fisga, yana ihu, yana zunguri, wai zai fito da ran ya bayar a hankali don kada mala'iku su danne su shi da ƙarfi. Ka fito da ranka da hankalinka, in ba haka za mu yi amfani da ƙarfi mu. Akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni. Yau za ka ga sakamako na wulakanci mai muni. Saboda me? Bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi, saboda ƙaryan da kake wa Allah. Ka shirya ƙarya ka dangana wa Allah, ka shirya ƙarya ka dangana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma malamai su maka wa'azi ka ce, "Da Allah rabu da su, maganar ba su din ba suna yi ba, da Allah rabu da su." Wannan duk kana ƙaryata Allah kenan, kana ƙaryata manzon Allah. Yau duk za ka ga sakamako wannan. Ya kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun. In an muku wa'azi ku nuna girman kai, mu ne za a nuna mana Allah, mu ne za a nuna mana hanyar Allah, mu ne, saboda girman kai. Wa laqad ji'tumuna furada, Allah yana gaya musu ne a bakin mala'ikun. Yau ka dawo min yadda uwarka ta jefo ka ranar aihuwa kai kadai, in ba tagwaye ne ku ba, yau ma ga ka a ɗaki, yau za ka faɗi kai kadai, za ka shigo lahira kai kadai. Wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ka a cikin uwarka kai kadai.
To yau ma za ka shiga kabari kai kadai. Kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Duk abin da na baka wanda yake rudin ka yau ka bar shi a baya. Mata ne, auren ka ya mutu. Ya'ya ne, yau ba sa son shiga kabari tare da kai. Sojoji ne kake da su, ko ƴan sanda ne, ko ƴan banga ne, ko ƙarfafan samari ne, a duk abin da kake da shi da yau kam tsakanin ku mun yanke igiya. Laqad taqatta bainakum wa dalla ankum ma kuntum, ƙarya ta ƙare yau. Duk wata igiya tsakaninka da kowa na yanke. Kamar yadda ko soja ko ɗan sanda ko custom ko immigration, masu aikin ɗamara dai, idan ya sa shugabansa ya buɗe masa ƙofa ya shiga, abin da zai yi haka zai yi, ya sara da hannunsa, ya ce ka gani, wallahi banda wanda ya sare kaina haka ba wanda ya taɓa ka, zauna lafiya. Ko abin da ya faɗa kenan, ka gani, banda wanda ya sare kan nan na ba wanda ya taɓa ka, zauna lafiya. To ran da zai mutu ba wancan din ba zai haka ba. Ina masu cewa duk abin da zai same ka sai ya gama da su, to ga yau wani abu ya same ka suna kallo. Ina masu cewa sai dai an gama da su a same ka, to yau ga abu ya same ka suna kallo, suna ina? Laqad jitumuna furadi kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'akum. Ina masu cewa komi zai taba ka sai ya gama da su, suna ina? Laqad taqatta bainakum, komi yau ya yanke tsakaninka da kowa. Wa dalla ankum ma kuntum, duk ƙarya ta ƙare yau. To a'udhu billahi, Black Maria kenan. In sun ɗauki mutum to mummunan wuri za a kai shi, kamar yadda mai CBU daga Allah in sun ɗauka kyakkyawan nuran min gafurir rahim, to wannan shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗin mutuwa, ya ji daɗin kwanciyar kabari, wa luqiya habibillahi, ya sadu da manzon Allah cikin kwanciyar hankali, afdala man hada, fiyayyen wanda ya shiryar da bayan Allah. Muqasatu amradin wa nafsin wa sakratin tu'ayyiduni anha huduran wa mashhada. Ya Rasulullah, idan an zo mutuwa akan sha wahalan magagin mutuwa, akan sha wahalan ciwo, akan sha wahalan zare rai, akan ɗimauta a ce yana cikin magagin mutuwa ne. To duk waɗannan, ya Rasulullah, ina roƙonka, tu'awwiduni anha huduran wa mashhada. In ga gaka, in ina ganin ka ina shi sauran ciwo, in ga gaka ina zan ga wani ciwo ko tashin hankali ko kuma magagin mutuwa. A ka sauya mini waɗannan abubuwa huduran da halartarka wa mashhada, kuma ya zama ka halarce ni, ko da mala'iku za su zo wurina in sun tambaye ni ka ba da amsa. Shi ya gaya manzo Allah kenan, bijahi rasulillahi kahfi wa musnadi, falam yalqa Ibrahim ma lam yu'awwida. Saboda alhurman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafi wanda yake shine mafakata, wa musnadi shine majinginata, matsirata, albarkacin wannan Annabi Muhammadu ɗin nan, to Ibrahim har abada ba zai gamu da wani abin da bai saba da shi ba. Yana me abin da bai saba da shi ba? Yana cewa ya yarda da dukkan ikon Allah, bi kulli fi'li khaliqi raditu, lakinnama al-abdu da'ifun alifa, minhu al-baha as'aluhu an yaltufa. Duk abin da ka aikata da ni na yarda Allah, amma kuma ka riga ka san halina, ka sabar min da abubuwa masu daɗi, masu tafki, a tajallin jamala ne kake mini, ba ina ban yi mini ɗin nan tajallin jamala ɗin nan. Zamaniya talqul wajhi ghairu mukaddarin, aruhu wa abdu da'iman lan ukammada. Falam yalqa Ibrahim ma lam yu'awwida. Ibrahim nan naka kada ya gamu da wani abin da bai saba da shi ba, abin da bai saba da shi ba wahala. Shi Shehu Ibrahim bai saba da wahala ba, domin shi ya zo ne tsakanin annabci da walittaka. Kowanne annabci yana tambayarsa me kake so, Walittaka tana tambaye ka, tana tambaye me ya same ka, kamar jinjiri, kamar jinjiri tsakanin su. Da ya motsa kaɗan sai annabta tambaye shi, me kake so? Da ya motsa kaɗan walittaka ce, me ya same ka? Yana nan tsakanin su, tsakanin annabta da walittaka suna renonsa, radiyallahu anhu. Saboda haka zamanin nasu sai ya zama haka, su shi Ibrahim ba zamanin sa ma sai ya zama zamanin jirajirai. Da lafiyarka kana hannun mutane, in za ka yi tafiya ba za ka tafi da kafarka ba, wani ne zai ɗauke ka. Ka zo ka ce a buɗe ɗaki ka shiga, ka sa kayanka ka zauna, a rufe ɗakin ka tafi. In ka zo ka yi bacci kana tafiya ɗin. Aka jinjiri ana tafiya da shi yana bacci a bayan uwarsa. To haka muke yanzu, cikin jirgin sama kana tafiya kana bacci, cikin mota kana tafiya kana bacci. Ku shiga, kowa ya zauna, a rufe, za mu tafi. Ka taɓa jin kamar da zamanin Shehu Ibrahim? Kowa ya shiga a rufe, kowa ya shiga ya zauna, a rufe, za mu tafi? A'a. Kowa ya shiga ya zauna, a rufe, za mu tafi? A'a, ba sai dai zamanin Shehu Ibrahim. Kowa ya shiga ya zauna, a rufe, za mu tafi? A'a, sai dai zamanin Shehu Ibrahim. Kowa Allah ya mai da shi kamar jinjiri. Ko a me kake so, me ya same ka? Kullum haka zamani yake, zamani ya tsalkul wa ghairu mukaddarin aruhu wa ardu da'iman lan ukammada. Duk abin da yake so, sai ga mutum ba dan fulani ba, kullum yana shan madara. Sai ga mutum ba dan masunta ba, kullum da kifi ɗanye a hannunsa, garin su ko ba kogi. Sai ga mutum ba dan sarki ba, riguna sun ishe shi, yana kwanciya akan katifa ba akan karan gado yadda aka saba da ba. Duk abubuwa sun canja, an mai da mutane kamar jirajirai, banda jinjiri ne ake shimfiɗa shi akan shimfiɗa mai taushi? To haka shi Ibrahim yake da zamaninsa, haka ya saba yake. Allah kai mini yadda ka sabar mini, ka mai da ni kamar jinjiri tsakanin annabta da walittaka, ta inda na motsa do ana tambaya ta me kake so, me ya dame ka, bayanin wasili wa wasili. To wanda na saba ɗin nan kai mini haka ya Allah ubangiji na. Yana ce bi kulli fi'li khaliqi raditu, lakinnama al-abdu da'ifun alifa minhu baha as'aluhu an yaltufa. Duk abin da Allah ya na yarda, amma Allah ya riga ya sabar da ni abubuwan tafsasawa da jin daɗi, to kai canja mini wannan. Shi wannan bawa mai rauni ne, ba zai iya juriya ba. Wannan sai manyan mutane kamar annabawa su annabi Muhammad da jama'arsa, sai manyan mutane kamar su Shehu Tijjani da jama'arsa, mu yaran su ne. Allah kai mana mu'amala da yadda kike tausawa yara. Ka san yara za su yi a guje su hau shimfiɗa ba wanda zai dake su, su zubar da fura ba wanda zai dake su, a nema musu takalmi mai tsada, riguna masu tsada, ba sai yadda aka yi aka saya ba, yi musu ake yi bainan wasu wahidi. In uwa ce take da kuɗi haka za ta yi, in uban ne yake da kuɗi haka zai yi. To ba ne dukan suna da kuɗi. Sai Ibrahim kenan. Zamanin sa ya mai da kowa kamar jinjiri. بجاه رسول الله كان في مسندي فلم يلق إبراهيم ما لم يؤودا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة. الله كتبت da tsira da aminci akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Albarkan wannan salati, salatan turi ahadi ladayka muwakkada. Wannan salati ya nuna mini kullum alƙawari na yana nan tsakaninka da ƙarfinsa kullum. Alaihi salatu wa ثم salamuhu wa alin wa sabin qad kafau ala alhuda. Iya da aminci da suka tabbata gare shi, su tabbata bisa alayensa da sahabbansa, qad kafau wanda suka bi shi alhuda akan shiriya. تذكرت خير الناس طه من أنفذ مقاتل أعدائي وأمري نفذا. تذكرته في حالتي شاكيا له شؤونا أنني لا أرى الغير منقذا. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تقيني من يريد بي الأذى. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب أنقذوني من أذى. Tazakkartu, na tuna khairan nasi, fiyayyen halitta, fiyayyen mutane wanda ba na manta da shi. Wane ne shi? Ɗaha, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah yake kiransa Ɗaha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ɗaha ɗin nan ina ambatonsa, ina tuna shi, mutumin da man anfaza maqatila ada'i, Wanda ya bugi maƙiyana akan makasa ya kashe su. Wanda ya bugi maƙiyana akan makasa ya buge su kuma ya kashe su. An faza maƙatila a da'i, ya zartar da makasar maƙiyana ya kashe su. Wa amri nafaza, kamar yadda ya halakar da maƙiyana haka ya zartar da al'amarina. Shehu kenan radiyallahu anhu. Wato ya sha wahala. Shi lokacin da yake da shekara 21 sai ya nuna cewa shi magajin Shehu Tijjani ne, magajin Annabi ne sallallahu alaihi wa sallam. To da babansa ya rasu sai ya yi da'awar cewa shi fa kar a nemi shi wajen gado, in ana cewa wani ya gaji wani, shi ya gaji Shehu Tijjani. To sai dai in kuma hijabi ya zo wajen gado, dole mai ƙarfi ya haƙura. Idan akwai ɗa, to jika ɗan ɗa ba zai samu ba. Amma in ba ɗa, ba wanda zai hana jika ɗan ɗa gado. In ɗan ɗa yana nan, ko ɗa ko ɗan ɗa yana nan, to shaƙiƙi ba zai samu ba kenan. To saboda haka hijabi, hijabi, kowa ya gaji Adamu ɗin nan, amma in wani hajibi ya zo ya yi maka hijabi, sai ka yi haƙuri. Sai Tijjani radiyallahu yana da 'ya'ya, yana da jikoki, dukkan su magadansu ne. Amma Shehu Ibrahim radiyallahu shine asibin da ya gaji abu mafi ƙarfi, dole suna gani. Saboda haka sai suka tashi suna ci kar ya kai, kar ya kai, aka yi tun abubuwa marasa daɗi, wanda duk ya karanta Sarimin Wasul Hawani ya ji tarihin abun ya sani. To daga ƙarshe alhamdulillah aka zo aka yi sulhu, aka zauna lafiya. Su da kansu babban wansa ya zo ya ce zai ji karatu wajen tafsirin, sai ce a'a, bai yarda ba. Wani karatu za ka je wajen ni kuma? Sai ce a'a, kai haƙuri, zan ji karatunka. Ai ba wajen abin da makaranta wajen ubanmu ba shine kawai karatunka ba. Sai wani ya sallama masa, aka dai zauna lafiya. To kuma sai mutane suka tashi wanda suke kiran kansu shehunan Tijjaniya, wanda ba danginsa ba, suka tashi a kansa, su haɗa shi da nasara, su haɗa shi da 'yan siyasa, wahala dai. To shi kenan duk Allah ya karya masa su dai. Saboda haka yake cewa ya gode wa Allah, ya gode wa Annabi fiyayyen mutane, wanda ya zartar da makasar maƙiyansa kuma ya zartar da al'amarinsa. Al'amarinsa ya gama duniya ko sun ƙi ko sun so. Tazakkartuhu fi halati shakiyan lahu. Na tuna shi sallallahu alaihi fi halati, cikin halin da nake ciki, shakiyan lahu, ina mai kai masa to ƙarar damuwata. Shu'unan, damuwar abubuwa ne ana ni wanda suka wahal da ni. La aral ghayra munqiza, ba na ganin akwai wanda zai iya tsamo ni daga cikin waɗannan abubuwa nawa da suka dame ni sai shi manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. La aral ghayra munqiza. Alaihi salatu wa salamuhu, ya da aminci tabbata gare shi, salatan taqini mai yuridu bi al-aza. Albarkan wannan salati, albarkan wannan salati da Annabi sallallahu alaihi wasallama, salati ya zama ya kiyaye ni sharrin man yuridul azabi, sharrin mai neman ya cuce ni. Allah ya shigar da salatin Annabi tsakanina da sharrin mai nema ya yi mini sharri. Haka sai Ibrahim yake. أجير لمن يأوي إلي لأنني خديم لطه الهاشمي أجير. أسير لفكي للأسارى لأنني لدى حضرة الماحي الدلال أمير. أسير أمير لكل الميتين لأنما حبيبي والممدوح الجليل أمير. نصير إذا خافوا بأمن فربنا لطه ومن يأوي إليه نصير. فشوقي إلى عبد الإله محمد حماني منامي والدموع غزير تفور.
وأنشد ما قال المتيم دائما وقلبي لهذه العباد بشير. أسرب القطا هل من يعير جناه لعلي إلى من قد حويت أطير. أخاطب خير الناس ومعي وقد وجمت وشيري للمقام يشير. تراني وإني غائب فيه حاضرا وفات لسانا ما تكن صدور. فبيئي وهرسي ثم كذبي بذكري وذلك بيء لا تراه يبور. وليس بمدح المصطفى ووداده به بان هدي والفؤاد بصير. محمد محمود وآمد مصطفى مقفى أمين آقب منير. وآمد مختار رحيم وحاشر سراج بشير حامد ونذير. عليه صلاة الله ثم سلامه يشفى في يوم السماء تمور. تسترت آني في ظلال كنافي بدا الستور إذ تبال فتور. أجاوره وهو الوزير لخالقي فنلت جوارا فالوزير يجير. أنادي لدى الماهي سبوها وصالي بدا مسروري والشعور تطير. إذا طربوا من ذكر سلمى وفرتنا فلي في مديه الهاشمي حضور. Shehu Ibrahim yana cewa a cikin wannan harafi na ra, ujiru liman yawi ilayya, duk wanda ya taro jikinsa ya zo gare ni ya ce ya zama nawa, to shi kenan wannan na lamunce masa, na karɓe shi, na lamunce masa, na karɓe shi. Duk wanda ya taro jikinsa ya zo gare ni ya ce shi nawa ne, na karɓe shi, na lamunce masa. Radiyallahu anhu. Wata rana mun raka shi ke ne muka zo Lakwaja yana wa'azi, yake ce mana, ni ɗin nan ina da masoyana guda biyu, masoyan nan na guda biyu duk inda suke nan aljanna take. Ko annan masoya nawa duk inda nake ba na rabuwa da su, ba sa rabuwa da ni, su ne Annabi Muhammad da Shehu Tijjani. Ko kuma na yi alkawari ku almajirai na duk inda nake ba zan rabu da ku ba, yadda ba zan rabu da Annabi da Shehu Tijjani ba, ku kuma almajirai na soyayya da ta haɗa ni da Annabi da Shehu Tijjani ita ta haɗa ni da ku, kuma ba zan rabu da ku ba. Saboda haka nan yake mana albishir, yana cewa ajiru liman yawi ilayya, duk wanda ya taro jikinsa gare ni na lamunce masa ya samu jiwari. Li'annani, abin da yasa na faɗi wannan magana, domin ni ɗin nan Ibrahim Kaula khadimun li Taha al-Hashimi ajiru, ni hadimin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, kuma ɗan aikin gidansa ne. Ka san ɗan aiki mai sha da gadina, mai wanki, mai ba da abinci, mai shiga nan fita nan, shiga nan fita nan, shine ajiru. Khadimin kuma shine khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don duk inda yake yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda dogara da wannan ne nake cewa kamar yadda nake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni yardaddansa ne, hadiminsa ne, to duk wanda ya taro jikinsa zuwa gare ni, ni kuma na karɓe shi, na lamunce masa. Ujiruhu. Asiru li fakki lil asara li annani lada hadratil mahi dalali asiru. Ni ɗin nan asiru zan tafi li fakki lil asara, saboda kwancewar waɗanda aka ɗaure su. Zan tafi wajen kwance waɗanda aka ɗaure su. Shehu Ibrahim ya tadda mutane suna ɗaɗɗaure. Yana mutane ya sami suna ɗaɗɗaure da son zuciya, da shaiɗan, da duniya, da abubuwa iri-iri. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله. ولكن لا يعلمون. Allah yana cewa mutumin da yake da jagorori da yawa, kowa yana ja da igiyarsa a hannunsa, igiyar kuma tana wuyanka. Shaiɗan yana ja, duniya tana ja, son zuciya na ja, neman girma na ja, mutane suna ja. To wai da wanda ya miƙa wuyansa ga mutum ɗaya fa, mutumin kuma tafiya yake ya san inda za a, wane ne ya fi?
Na ƙarshen nan ya fi mana. Kun gane? Eh, mun gane. Allah ce to alhamdulillah. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. Mu yanzu da muka miƙa wuyanmu ga Shehu Ibrahim, mun sani ya san hanya. Daga nan sai Shehu Tijjani, daga nan sai Annabi, an iso fadar Allah. Ma yi daidai da wanda ya miƙa ragamarsa hannun duniya da son zuciya da neman wani abu da neman wani abu da neman wani abu, kowanne yana ja. Hal yastawiyani? Yace to abin da yasa nake duk wanda ya taro jikinsa gare ni na lamunce masa na karɓe shi, ni ɗin nan ina an kawo ni duniya ne ina tafiya don in kunce waɗanda aka ɗaure. Mutane suna ɗaure ba sa zuwa masallaci, Shehu Ibrahim ya zuwa kwance su ya zuba su masallaci. Mutane suna ɗaure ba sa zikirin Allah, Shehu Ibrahim ya zuwa kwance su ya zuba su cikin zikirin Allah. Mutane suna ɗaure da hijabi, Shehu Ibrahim ya kwance su ya jefa su fadan Allah. Mutane suna ɗaure da abubuwa iri-iri, ya zuwa kwance su ya haɗa su da alheri. Saboda haka ya ce asiru li fakkil asara, ina nan ina tafiya saboda in kwance ɗaurarru. Don me? Li'annani lada hadratil mahi dalali asiru. Ni wani mutum ne wanda yake kaman a ɗaure nake a fadan Annabi, kullum a can nake, kaman asiri nake ina ɗaure. Saboda haka in na kama ka nace zan kai ka wani wuri, to inda zan kai ka kenan ba da wurin nake. In ka ji na kama ka zan kwance maka wani wuri, rawa ka da waɗansu kai ka wani wuri, to inda nake ɗauren nan zan kai ka. Asiru li fakkil asara wa li'annani, domin ni abin da yasa nake kwance ɗaurarru, ni ɗin nan asirun ɗaurarre ne lada hadratil mahi dalali, kullum ina ɗaure a fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaman a ɗaure nake a fadarsa. Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. In Annabi yana tafiya ina tafiya bayansa, in ya zauna na zauna, in ya tsaya na tsaya. To duk wanda na ja shi ya san inda zan kai shi.
Alhamdulillah.
Shehu Ibrahim kenan. Yana asiru, ku dubi yadda yake yin jinasi. Ajiru, ajiru, ujiru, ajiru. Kaga ma'anansu daban. Wannan fi'ili ne na farkon nan fi'ili ne, wannan ko na ƙarshe suna ne. Nan kuma asiru fi'ili ne mudari'i, asiru kuma suna ne. Ɗaurere, asiru ɗaurere, jam'insa asara. Wannan ko asiru ina tafiya. Nan kuma yake amiru likulli almusnifina li'annama habibi wa mamduhi aljalili amiru. Nan ma ya kawo fi'ilin ya ƙarasa da sunan, amma ma da ɗaya ce, amma wannan fi'ili ne, wannan suna ne. Amiru, ni Ibrahim Kaula, in ji Shehu, duk mutumin da yunwa ta dame shi, wato lil musnifina, li kullil musnifina, ma'ana in Larabawa sun ce sana, sana, wato shekarar wahala kenan. Wato walaqad akhadna ala fir'auna bisinina, Allah khudhum bisinina ka sinini Yusuf. In an ce sana, shekara, kai ya shekara, kai shekarar nan ta bana, kai ya shekara, kai shekarar nan ta bana, wato ko ba fasara wai wahala kenan. Kai ya shekara, kai shekarar nan ta bana, iyaka abin da ya faɗa kenan ba, amma kai ka san sauran. To haka Larabawa suke sini, sana, sana, in sun ce sana, sinin, to akwai wahala. Haka da Fulatanci ma ake faɗa. Kai no hitaande, kai hitaande hikka nde. Haka yake a Larabci, haka yake da Hausa. Ita duk wanda suka gamu da wahalar shekara su zo wurina, amiru, zan musu awu sai ya ishe su ya saura. Min almairati. Min almairati, duk wanda ya damu da wahalar yunwa, ya gamu da wahalar shekara, to ya zo wurina. Amiru li kulli musnifina, duk wanda shekara ta wahal da su, sai gamu da yunwa da wahala, su zo wurina. Zan musu awu sai ya ishe su. Kulli musnifin. Don me? Li'annama habibi wa mamduhil jalili amiru.
Abin da yasa na yi wannan alkawari ne wannan ga nace kowa da kowa in dai ya zo, abin da ke hannu baya karewa, domin ni ɗin nan habibi masoyina wanduyi wanda nake yabonsa ɗin nan aljari mai girman nan da ka sani Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wato shine amir a fadan Allah. Amir ma'anarsa mai ba da umarni a yi a bari. Fallahu mudi wa al-qasim. Duk abin da Allah ya bayar shi ke raba, ya raba a bayar, a raba a bayar. To wanda yake rabawa a bayar din masoyina ne, kuma shi nake yabo. Saboda haka in ka zo wurina zan haɗa ka da shi, buƙata ta biya. Amiru duk likulil muslimina, duk wanda suka gama da wahalar shekara, to zan musu awu sai ya ishe su ya saura. Dan ne li'annama habibi wa jalili amiru. Amiru na ƙarshen nan suna ne, amma amiru na farko shi ne mudari, kamar yadda muka wuto tun baya. Nasiru idza khafu bi amnin farabbuna litaha wa man ya'wi ilayhi nasiru. Mu in kun zo kun taro jikinku wurina, na raba ku da ɗaure-ɗauren nan na fakkul asara, na yi muku awu, na haɗa ku da duk abin da kuke so, na haɗa ku da Annabi sallallahu alaihi wasallama. In mun zama haka, nasiru bi amnin idza khafu, sai ga mutane suna cikin jin tsoro, mu ko muna cikin aminci tunda mun je fadan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nasiru bi amnin idza khafu, nasiru idza khafu bi amnin farabbuna litaha wa man ya'wi ilayhi nasiru. Abin da zai samu tafiya lafiya lau a cikin aminci, mu zan muna cikin aminci, wasu kuma suna cikin jin tsoro. Dalilin haka Ubangiji yana cewa allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Duk wanda ya imani da Allah bai hada imaninsa da Allah da shirku ba, an yi masa fakkur asara din, an raba shi da duk abin da zai raba shi da Allah din. Allah ya ce duk wanda ya zama haka to shi yana cikin aminci. Nasiru idza khafu bi amnin farabbuna, domin Ubangijinmu nasiru mai taimako ne li ɗaha wa man yawi ilaihi. Duk wanda ya taro jikinsa zuwa gare ni fa ya zo wajen Muhammadu. To ya zo wajen Muhammadu zai zama cikin aminci. Shekarar da ya gina zariyarsa ta farko sai ya rubuta tarihin maqamu Ibrahim wa man dakhala kana aminan bi hudahu. In ka fidda wannan sai ka fidda shekarun tarihin masallacin. Duk wanda ya je wurin Shehu Ibrahim, alhamdulillah, Allah zai karɓe shi ya haɗa shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da zai da mutane kai ba zai dame ka ba. Duk abin da zai da mutane kai ba zai dame ka ba. Sai ka ce a zuciyarka kana karanta addu'a, kana ce Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina wala ghayata raghabatina. Allah muna roƙonka kada duniya ta zama ita ce matuƙar abin damuwar mu, kada kuma duniya ta zama ita ce iyakar abin da muka sani, zalika mablaghu min al-ilmi. Kar kuma duniya ta zama ita ce iyakar abin buƙatar mu. To duk wanda ya tara jikinsa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, to idan wani na cikin jin tsoro, shi babu wani jin tsoro, in ma dai ya rayu in ma ya mutu. Ko in ya rayu maraba, zai ƙara sallah da salati. In ya mutu ya huta ya koma. Da za ka kaɗa kunne, Allah ya buɗe wa kunne ka, sai ka ji yana cewa, yana gaya wa mutane, bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin. Ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin. Mutanen nan masu kukan mutuwa ta, ina ma da sun san abin da nake ciki. Allah ya girmama ni, ya bani wata irin darajar da ba sa zato. In ka mutu haka zai faru, in kana da rai kuma kamar yadda ka gani na haka abin zai faru.
To saboda haka duk wanda ya koma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, buƙata ta biya, ya koma ga Shehu, ya koma ga Annabi. Domin Shehu yake cewa: "Walau sawwaruni fil haqiqati lam yaraw siwa shakhsi mahbubin bihi natamatta'u." Da mutum zai mini wani irin kallo irin na mai ɗaukan hoto, to Muhammadu zai gani.
Yes, yes.
Da mutum zai min kallo wani irin kallo irin na mai ɗaukan hoto, to da sai ya ga Muhammadu ne kawai aka dawo da shi a cikin wata sura don a ji daɗi. ولو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع. Shehu Ibrahim, tara jikin ku wajen Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. نسير إذا خافوا بأمن فربنا لطه ومن يأوي إليه نسير. Domin Allah ya yi alkawari ya ce, "Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu." Ranar da Allah bai kunyata annabi da waɗanda suke tare da shi ba. Ai ba ran lahira kaɗai ba ne, kullum ne. Kullum ne. نسير إذا خافوا بأمن فربنا لطه ومن يأوي إليه نسير. Allah mai taimakon Annabi Muhammadu ne da duk wanda ya tara jikinsa zuwa ga Annabi Muhammadu. فشوقي إلى عبد الإله محمد حماني منامي والدموع تفور. Begen da nake wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah, hamani manami, ya raba ni da bacci, ya hana ni bacci. Waddumu'u, sai hawaye, tafuru, yake ta zuba. وأنشد ما قال المتيم مادحا، وأنشد ما قال المتيم مادحا، وأنشد ما قال المتيم مادحا دائما وقلبي به هادي العباد بشير. أسر القطا هل من يعير جناحه لعلي إلى من قد هويت أطير. أخاطب خير الناس وهو معي وقد وجمت وشيري للمقام يشير. تراني وإني غائب فيه حاضرا وفات لسانا ما تكن صدور. فبيعي وحرثي ثم كسبي بذكري وذلك بيع لا تراه يبور. غنيت بمدح المصطفى ووداده به بان هدي والفؤاد بصير. محمد محمود وأحمد مصطفى المقفى أمين عاقب منير، وأحمد مختار رحيم وحاشر سراج بشير حامد ونذير. عليه صلاة الله ثم سلامه ليشفع في يوم السماء تمور. تسترت آني في ظلال كنافري فدام ستوري تزال ستور. أجاوره وهو الوزير لخالقي فنلت جوارا فالوزير يجير. أغادي لدى الماحي سبوح وصالي فدام سروري والشرور تطير. إذا طلبوا من ذكر سلمى وفرتنا فلي في مديح الهاشمي حضور. وأنشد بيتا. Bayan na gaya muku begen Annabi Muhammadu ya hana ni bacci, sai hawaye kawai yake zuba. Nakan yi waƙa irin ta Majnunu Laila. وأنشد ما قال المتيم دائما, sai ka ji ina waƙa irin ta Majnunu Laila, mai bege, wani mai begen matarsa, mai begen mace. Wa qalbi bihi hadil ibadi bashir, zuciyata tana can wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina nan ina bege da'iman, ina waƙa irin ta Majnunu Laila. Zuciyata kuma tana wajen hadil ibadi, mai shiryar da bayi, bashirun, tana murna. Ina tsaye ina raba ido, ina tsaye ina raba ido kamar Majnunu Laila. Ina ce: أسر القطا هل من يعير جناحه لعلي إلى من قد هويت أطير. Wato Majnunu Laila yakan tsaya bakin hanya, yana ɗaga ido na kallon tsuntsaye masu wucewa. Don Allah jama'an tsuntsayen nan, a samu wanda daga cikin kuma ya bani aron fuka-fikin don in je in gano Laila. Don Allah tsuntsayen nan, don Allah wani ya yi min taimako, wani ya bani aron fuka-fikinsa in tashi in je in gano Laila. Haka nake faɗi: أسر القطا هل من يعير جناحه لعلي إلى من قد هويت أطير. Ya ku jama'an tsuntsaye, hal man yu'iru janahahu, ko za a samu wani ya haƙuri ya bani aron fuka-fikinsa, la'alli ko na samu atiru in tashi sama, ila man qad hawaitu, zuwa ga wanda nake begensa, sallallahu alaihi wasallam. أخاطب خير الناس وهو معي وقد وجمت وشيري للمقام يشير.
Amma kar ka ji maganan ka ce kai tsammani lamarin nawa kamar na Majnunu Laila ne. Ni ba sai na tashi ba, ina nan ina tare da shi. Begen ne kawai yake sa ni waɗansu irin maganganu na bege. Ukhatibu khairan nasi, ina nan ina zance da shi, gashi gani. Wa huwa ma'i, ina tare da shi, ba sai na ari fuka-fikin wani tsuntsu ba. Wa huwa ma'i. Wa qad wajimtu, saboda haka ne wani sa'i sai in dakata, in dakata, in rasa abin faɗi, in rasa abin yi. Wa shi'ri lil maqami yashiru, waƙata tana nuna maƙamin da nake ciki. Tarani wa inni ghaibun fi hadiran, wa fata lisanan ma tukinnu suduru. Ko da nake cewa ina neman aron fuka-fiki kamar Majnunu Laila, a ni ina tare da masoyina Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tarani, kana gani na, kai muna zaune da kai kana gani na ko? Wa inni ghaibun fihi. Ni na ɓata cikin Muhammadu ne. Kai ne kake gani kamar Ibrahim ya sake gani. A'a, ni na ɓace cikin Muhammadu. Tarani wa inni ghaibun fihi. Kana gani na, kana gani Ibrahim Kaula, ni na riga na yi fana'i, na ɓace cikin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim kenan. Wata wani wuri yake cewa shi ya yi fana'i cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har babu saura. Radiyallahu anhu. Tarani, kana gani na, wa inni ghaibun fi, amma na ɓace cikin Muhammadu kamar yadda zamirin manzon Allah yake ɓacewa cikin sunan Allah. Idan ka ce wallahu wa rasuluhu, kaga ka faɗi suna biyu kenan. Sai ka ce ahaqqu an yurduhu, ba za ka ce yurduhu ma ba. Shi kadai. In ka ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli, ka ji ka faɗi suna biyu ko? Idza da'akum, ba za ce idza da'awakum ko da'ayakum ba. Wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu, ba ce hududahu ba. Wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ɓacewa cikin fadan Allah, to haka nake ɓacewa cikin fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim kenan. Tarani wa inni ghaibun fi hadiran. Ina nan kana gani na a halarce kamar kana gani Ibrahim Kaula ne, na ɓace cikin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan ba sa faɗuwa, fata lisanan ma tukinnu suduru. Abubuwan da zuciyar ta ɓoye bai faɗuwa da zuci. Wa bai'i wa harsi thumma kasbi bi zikrihi wa zalika bai'un la tarahu yaburu. Ni wato saye da sayarwa na, da noma na, da nema na, duk da baki na tattara su bi zikrihi. Wannan ba'in nan tana da fassarori, ko bi sababi zikrihi, cewa ina yin saye da sayarwa saboda tuna manzon Allah domin yana yin saye da sayarwa. Ina yin noma saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an kori Banu Nadir, akwai gonakin da sahabbai suke masa noma a ƙarshen rayuwarsa. Summa kasabi, manzon Allah sallallahu alaihi yana yin kasabi domin yana kiwon dabbobi lokacin da ba a aike shi ba sallallahu alaihi wasallama. To, bi zikrihi, bi sababi zikrihi kenan, in ka fassara shi da wannan. In ko ba wannan ba, wato in ya zama zarafi ne, sai ka ce idan wasu mutane sun shagala da saye da sayarwa, wasu sun shagala da noma, wasu sun zama shagala da nema, ni na shagala da manzon Allah da ambatonsa. Wa zalika bai'un la tarahu yaburu. Idan mai ciniki wataran cinikinsa ya ɓaci ya yi asara, ko ko mai gona ya yi noma wataran gona ta ƙone ko tsutsa ko tsuntsu sun cinye ko gona ta ɓaci, ko ko mai nema ya gama nema an sace ko an yi fashi ko ya ƙone, to ni kam wa zalika bai'un la tarahu yaburu, ni nawa baya tasgaro. Baya tasgaro, ni nawa baya tasgaro. Ambaton manzon Allah da tuna shi da nake, wanda na mai da shi shine cinikina, shine noma na, shine nema na.
To wannan baya tasgaro, baya tasgaro. Kamar an tambaye shi ne, to Shehu, ka ce ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine sayanka da sayarwarka, shine nomanka, shine nemanka, wato shine sana'arka. Anya za ka samu wadata kenan? Sai ce: "Wali fi madhil Mustafa wa widadihi bihi bana hadyi wal fu'adu basiru." Ni ai mawadaci ne wanda yake da Muhammadu. Kai na da komai tun da Muhammadu. Ina da Muhammadu, ina da komi, na wadata tunda ina da Muhammadu. Ina nan ina yabon Mustafa zaɓaɓɓen Allah. Bi madhihi wa widadihi, da soyayyarsa da yabansa su ne suka wadatar da ni. Bihi bana hadiyi, da wannan soyayya da wannan yabo ne, wato shiriyata ta bayyana a wurin masu basira. Wal fu'adu, zuciyata, basirun, a cikin basira take. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Ni na san inda nake, duk wanda yake bi na kuma shi ma ya san inda yake. A cikin basira muke tafiya ba. Bihi bi madhil Mustafa, da yabon annabi, wa widadi, da soyayyarsa. Bihi, da shi ne, bana hadyi, shiriyata ta bayyana, wal fu'adu basiru. Wato Shehu yana cewa ni ina da mutane a cikin komai. Ina da mutane cikin attajirai, ina da mutane cikin malamai, ina da mutane cikin sojoji da farar hula, ina da mutane cikin 'yan sanda, ina da mutane cikin alƙalai, amma dukkan mutane na duk inda suke ba sa kama da mutanen mutane. Fi kulli mustawan, duk inda suke ba sa kama da mutanen mutane, mutane na. Wata rana ana taron rabida, sai domin shi Shehu shi ne fa ya ba da shawarar a kafa rabida a duniya. A lokacin da aka samu mulkin kai, Misra ta taro dukkan Larabawa ta ce, tun da Nasara ya tafi, ku zo mu haɗe mu yi ƙarfi ɗaya na Larabawa, mu yi Jumhuriyatul Arabiyyatul Muttahida. Dukkan Larabawa mu haɗu mu yi ƙarfi ɗaya tun da Nasara ya tafi, saboda mu nuna ƙarfinmu da ‘yancinmu da abin da zai amfane mu. Suka gabatar da Abdul Nasir. Su ko Makka Larabawa ne. Su ko suka ce, to tun da Misra suna kiran dukkan Larabawa saboda an samu mulkin kai, Larabawa su zo su haɗe, Makka ma Larabawa ne, sai suna kira duk da Makka kenan. To bari Makka ita tana kiran ma dukkan musulmi su zo su haɗe har Larabawa. To sai ana jayayyar siyasa a wannan lokaci. To sai aka yi haji, da aka yi haji sai Sa'udi sarkin Makka na wannan lokaci sai aika wa manyan mutanen da suka halarci haji, ya ce yana son, yana kiran su dina. Suka zo suka taru, aka gama dina, sai ya ce abin da yasa na kira ku, yana daga cikin amfanonin haji mutane su ga juna, su san juna don su amfani juna. Kaga yanzu daga yau ɗin nan, kowannen ku in ya ga ɗan uwansa wata ran a wani wuri zai ce, ai shekaran hajin kaza mun haɗu da kai da sarkin Makka ya kira mu, kun san ni, na san ku, kun san junan ku. Ya daga cikin amfanonin haji kenan. Saboda haka muna neman yanzu ku sa wani malami na musulunci ya tashi mana bayanin addinin mu da duniyar mu, ya mana wa'azi. Sai aka ce Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya tashi, ya ce na gode wa Allah. Allah ya karɓi addu'ata. Wallahi ina yin ɗawafi na roƙi Allah ya haɗa kan musulmi, mu samu wani haɗin kai a nan garin, domin garin nan ne musulunci ya tsira, duk inda ka gan shi reshensa ne ya tafi, amma tushensa yana nan. To mu samu abin da zai haɗa mu a wannan ƙasa, yadda za mu tattauna damuwar mu ta musulmin duniya, musamman harkar Falasɗin da aka tarwatsa, musamman musulmin da Nasara suka mallake su, sun tafi, amma sun ɗauki 'ya'yan musulmi sun mai da su Nasara a ƙasansu. Sun tafi amma ba su tafi ba, sun dasa 'ya'yanmu sun mai da su su. Mu tattauna waɗannan abubuwa yadda za mu amfani kanmu. Shehu ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ce ina fatan ina kawo shawara daga wannan taro, duk lokacin da muka yi hajji mu irin wannan taro. Shi kenan aka kafa wannan taro ya zama rabida. Tana cikin rabidan nan mutan Shehu ya ce Jama'a, rabiɗan nan fa mun kafa ta ne don malamai, jagorori masu ilimi, masu tsoron Allah. Mu tattauna damuwarmu na duniyarmu da addininmu da yadda za mu gyara lamuran musulmi na duniya. Amma in kuna barin karnuka suna shigowa kan mu su mana haushi, ni daga yau zan fidda kaina cikin wannan majalisa. A lokacin karnuka sun soma shigowa kenan. Ina malam. Wato masu cewa ina malam. Wato muta'alim. Sai Muhammad Surur, Muhammad Surur wanda shi ne sakataren wannan majalisa ta Rabitatul Alamil Islami a wannan lokaci, ya ce, ya babanmu Shehu Ibrahim, duk taron nan kai ne babanmu, duk abin da kake so ka faɗi za mu yi, domin ba za ka umurce mu da mummuna ba. Duk abin da kace kar a yi ba za a yi ba, ba za ka fita ba sai dai karnukan su ja. Shikenan aka ci gaba, ai karnukan ba su shigo wurin ba sai da Surur ɗin ya mutu aka sa waɗansu. To wata rana ana cikin wannan sai suka kawo ajanda, suka ce ya kamata a ba da shawara, malamai su yi shawara, samari suna gudun masallatayya, suna barin addini, suna shan ƙwayoyi da ganye da abubuwa marasa kyau, ‘ya'yan musulmi sun tarwatse, sun bar musulunci, sun bar masallatayya. Ya kamata kawo shawara wanda zai koro su ya dawo mana da su cikin masallatayya, cikin musulunci. Wani ya ce abin da na kawo shawara a kan babban gidan rediyo na musulunci wanda zai ta wa'azi wa duniya gaba ɗaya. Wani ce shawara ta a ɗabba littattafai a raba wa duniya na wa'azi. Wani ce shawara ta a bi a kafa makarantu. Wani ce shawara ta ni a sa masu wa'azi su suna wa'azi, kowa ya faɗi nasa, Shehu yana shiru. Saboda dai babanmu ba kai magana ba. Babanmu ba kai magana ba. Ya ce, eh, ai maganin da kuka faɗa duk mun sha amma ban warke ba. Duk abin da kuka faɗa nan mun yi, amma mun warke ne ban warke ba. Ai maganin wannan abu biyu ne. Abu biyu ne. Ɗaya kowanku ya san shi nan tun da ke ku malamai ne. Ɗaya kuwa sai irin mu. Ɗaya wanda kowanku ya sani ɗin shine shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci dama an yi ta katanga ne don ta katangance addini, ta kiyaye shi. Tana da ƙofa, in za ka shigo za a buɗe maka, amma in za ka fita ba za a buɗe maka ba. Tana da ƙofa, in za ka shigo maraba za a buɗe maka, amma in za ka fita ba za a yadda ba. Sai dai ka haura katanga ba, a sare ka kan katangan ko ka faɗo ciki a ce qutila haddan, ko ka faɗa waje ta qutila kufran. Amma ba za a buɗe maka fita ba. Shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci tana da bulaloli na maganin halayen mutane, tana da duwatsu na jifa na maganin halayen mutane, tana da wuƙa na yanke hannu na maganin halayen mutane, tana da takobin sara da bindigar bugawa da kurkukun ɗaurewa, duk tana da shi. To yanzu an rushe katangar musulunci, an bar musulunci a fili, mai shiga ya shigo maraba da shi, mai fita ya yi. Abin da muke ciki kenan. To in dai ana son wannan abin da kuke kuka za a yi shi, to fara kiran daular da muke cikin ta ta yanzu nan tukuna, ta yi shari'ar musulunci. Ta yi shari'ar musulunci. A kirawo baligai masu hankali maƙiya sallah, a tsare su a ce su tuba su yi sallah, in sun ƙi a kashe su. Idan wani lokacin sallah ya dawo, an je garin nema waɗanda za a samu ba su kai na da ba. In aka kai gobe, na jiya, na yau ba za su kai na jiya yawa ba. Kamun lokaci ba wanda zai ƙi sallah saboda za a kashe mutum. Domin Alƙur'ani ya ce in za a yi musu azaba a tara mutane, wala ta'khudhukum bima ra'afatun fi dinillahi wa liyashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Idan maƙiya sallah sun halarci wajen kisan maƙiya sallah, gobe za su ƙi sallah? To in mun yi haka za mu samu lafiya. Wata daula ta Laraba ita ma ta zo ta rubuta a gaban mu wata shaida, wata ma ta rubuta har daulolin musulunci su kare. In mun samu haka mun warke. In ba mu samu wannan ba, to sai irin namu ɗin. Irin namu wanda ba wanda ya san wannan sai irin mu. Mu mukan kama saurayi ne, mu dama ayoyin Allah da sunayensa da salatin annabi, mu kwankwaɗa mutum, shayar da shi ya ƙoshi, mu ce je ka. Ya iya barin sallah wane shi? In mutum ya bar sallah, ai ya bar Allah ne ya bar sallah. Wanda bai bar Allah ba ya bar sallah. Ku yawo a duniya ku tambaya ina mutanen Shehu Ibrahim Kaula suke.
Kowa ka gani na Shehu Ibrahim za ga yana sallah, saboda na riga na shayar da shi wannan damun da na faɗa muku. Ayoyin Allah da sunayen Allah da salatin Allah muke dama mu shayar da mutum mu sallame shi. Je ka ya iya barin sallah wani shi. In mutum ya bar sallah ya bar Allah ne yake barin sallah. Shehu kenan. Yace to ganitu barhi Mustafa wa idadihi bihi bana hadiyi, saboda haka ne shari'a ta a fili take da ni da mutane na. Kowa ya sani, ya san jama'a ta, ya san akan shari'a muke. Mutane mu ba sa kama da mutane, kuma har kowa yana son irin mutanen mu. In mutanen mu suna cikin aikin gwamnati an saba da su, ba a son barin su. Akwai wani mutum wannan sani tun zamanin Sardauna, shi ministan Sardauna ne, har yanzu shi ma'aikacin gwamnati ne. Babu sauran irin su. Akwai waɗansu iri iri tun zamanin Sardauna ma'aikatan gwamnati an ƙi barin su, saboda an san amanar su da tsoron Allah su da kyakkyawan aikin su. Don mutanen Shehu Ibrahim ne. Bana hadiyi, shirya ta a fili take. Wani haji sabili wadihun. Domin bana hadi wal fu'adu basiru. Ba na ce maka ni na wadata da yabon annabi ba, bari in taɓa maka kaji. Muhammadu Mahmudu wa Ahmadu Mustafa Mustafa Nabiyun Aqibun Nuru wa Ahmadu Mukhtarun Rahimu wa Hafizun Sirajun Bashirun Hamidun wa Nazirun. Alayhi salatu Allahi thumma salamu yashfa fi yawm as-sama'i tawur. Haka nake bauta sallallahu alaihi wasallam. In ce Muhammadu mutumin da Allah da kansa ya gode masa, ya zama Mahamudu abin godewa wajen Allah. Ba wai Mahamudun kaɗai ba, shi Ahmadu ne ma. Wata af'alu tafdilin na Mahamudu ɗin. Duk wanda ya gode wa Allah bai kai Muhammadu ba. Muhammadu shine Ahmadu min kulli Mahamudi. Mustafan, to shi wannan zai karɓi idafa, Ahmadu ɗin nan zai karɓi idafa wajen Mustafan, zai zama, ya zama mudafun da mudafun ilayhi yana yiwuwa, kuma zai iya zama mubtada da labari. In ka ilafta Ahmadu Mustafan, wato dukkan wanda Allah ya zaɓa, annabi ya fi shi zamowa abin godiya. Idan ka ce Allah ai ya faɗa mana, واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل كل من الأخيار هذا ذكر وإن للمتقين حسن مآب. To Ahmadu ya fi kowa zamowa abin godiya wajen Allah. Allah ya ce maka inna Allah astafa Adama, inna Allah astafa Adama wa Nuhan ko wa ala Ibrahim wa ala Imran al alamin. To Muhammadu shine Ahmadu Mustafan, duk wanda Allah ya zaɓe shi, shi Muhammadu shine Ahmadu minhu wajen istifa'i. In kai idafa kenan, in ko ba kai idafa ba ka bar shi alami. Kace Ahmadu, shi annabi Ahmadu inna Mustafan, Allah ya zaɓe shi, Allah ya zaɓe shi, ta labari kenan. Muƙaffan shi abin bi ne, aminin shi amintacce ne sama da ƙasa, aqibun wa muniru shine ya zo bayan annabawa mai haskaka ko ina da ko ina. Akwai wani mutum daga cikin manyan mutane masu sukan ɗariƙa da waliyai, an kai mitin da shi wani wuri da wasu manya, sai ya ce duk mutumin da ya ce Muhammadu haske ne daga Allah ya zan Kirista, domin ya ce annabi ya fito daga Allah ne, bai imanin yadda annabi Muhammadu ɗan Adamu ne, Adamu ruwa da taɓo kan jiya aka yi shi, mu imanin mu kenan. Amma duk wanda ya ce Muhammadu wani haske ne da ya fito daga Allah kamar yadda aka rubuta a Imamu, to mutumin ya zama mushriki, ya zama. Sai na ce ga ta malam, ai ba malamai ne suka rubuta suka wara, Allah da kansa ne ya faɗa mana haka. Allah da kansa ne ya faɗa mana haka. Ya ce mana ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna, ka riƙa bina hankali, qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum, wato lafun wa nashrun kenan nan. Za mu zo da murattabun ko muwaffaqun. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna Yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa yafu an kathir qad ja'akum min Allahi nurun. Kaga rasuluna yake shi nurun, yubayyinu ko shine mubin, nashrun wa lafun murakkab. To shi ne manzon Allah annuri ne wanda ya zo daga Allah tare da littafi mai bayani, in ji Allah. Sai ya rasa abin da zai ci. Aqibun wanda ya zo bayan annaba, muniru mai haskakawa. A can Shehu ya ce Muhammadu Mahamudu wa Ahmadu Mustafan, wato ya kira shi da alamin da shi ne alamin da duk kowa da kowa ya fi saninsa da shi. Muhammadu a wurin Annabi Muhammadu kamar alif na haƙuri ne ga Allah. Duk wani sunan Allah sai ka dawo da shi cikin alif da haƙuri sannan ya shiga akan zati, shi ne Allahu. Duk sunayen sai sun dawo su cikin alif da haƙuri suke isa kan zati. To duk yadda aka san Muhammadu, to sai ko mene sai ya dawo cikin Muhammadu yake koma kan zatin Muhammadu. Amma banda a sama, a sama kan sai abun ya fi haka tukuna ce Ahmadu fiye da haka. To anan Muhammadu Mahamudun wa Ahmadu Mustafa Muqaffan Aminun Aqibu wa Muniru, ya dawo da Ahmadu ɗin ba maimai yayi ba, da gangan yayi. Wa Ahmadu Mukhtarun Rahimun wa Hashirun. Akan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anan Mahamudun ɗin nan shi maf'uli ne, kuma Ahmadu ne a cikin zamansa maf'uli. To anan yanzu kuma shi fa'ili ne, Hamidun ne, huwa Ahmadu min kulli hamidin lillahi. Shehu yana ce mana: aya sifatan qad shubbihat bismi fa'ili, mata jiti filan jiti hayrata aqili, fa innaki jam'un haythu anti shu'unuhu, wa qad jiti fardan duna shaklin mumathili, alaiha salatu Allah thumma salamu, yalla takun batara fi aini wasili. Shi Ahmadu yana zamowa suna da sifa na fa'ili ko maf'uli. Shi Ahmadu
Ku da annaba suka ce dukkan mun imani da su. Amanna billahi wa ma unzila ilayna wa unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wa al-asbati ma utu Musa Isa wa ma utu.